To fa, Mansura Isa ta yi wa mata nasiha. Bilal Billa ya ba wani fan ɗinsa 50K. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin, wato Mansura Isa, ta ɗora wani faifan bidiyo a shafinta na TikTok inda take magana akan kar da wata mace ta sake ta fito daga gidan mijinta yanzu. Sabida in dai mace ta sake ta fito daga gidan mijinta a yanzu, za ta sha wahala sosai. Sannan ta haɗa da cewa ita kanta ma ba jin daɗi take ba, amma mutane suna cewa wai ai tana jin daɗi. Ita kam ta ce ita gaskiya ba daɗi take ji ba. Sannan ta ƙara da cewa ko da namiji yana dukan mace, gaskiya kada ta sake ta fito daga gidan mijinta a yanzu, saboda ko na tuwon shinkafa ma ya ishe su. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Bilal Billa, ya ba wa wani fans ɗinsa 50,000 bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda yake bayani akan ga yaron da ya ba 50,000, inda shi kuma yaron ya yi wanka da fenti, inda Bilal Bello ya ba shi 50,000 ya ce ya je ya wanke jikinsa da shi, ya siya sabulu ya yi wanka. Sannan Bilal Bello ya masa wasu tambayoyi inda
Assalamu alaikum. Ina son ɗan yi wasu bayanai ne ƙalilan, hannunka mai sanda. Amma ban san ya zan yi wannan bayanin na hannunka mai sanda ba ta yanda mutane ba su ce Mansura ta zo da surutunta ba. Yauwa. Amma ina son yi magana nan ne based on experience, irin abin da idona ya gani da kuma yanayin yadda rayuwar take. Mutuwan aure bala'i ne ƙwarai da gaske ga 'ya mace. Mutuwan aure bala'i ce, bala'i ne ga 'ya macen da ta so zaman gidan auren kuma ta so auren, amma ya zo a matsayin wani abu daban. Ina zuwa. Me nake cewa? Na ɗayan cotton ne, mutane sun kwankwasa mota. So abin da nake faɗi shine mutuwan aure bala'i ne ga 'ya macen da take son zaman auren ko kuma tana son auren, amma an samu matsalan da wanda dama can Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicci aure shi halicci saki kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa. Na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji, duk yanda za su kyautata masa, bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai ruɗin duniya ne ya ɗauke shi, ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji yana ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki ko ta yi fushi ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure. To aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwa aure bala'i ne, ko da macen da miji dukanta yake a gidan miji, a gidan ya dake ta, ya daki 'ya'yanta, ya hana su ci, ya hana su sha, wallahi duk sanda ta fito a gidan miji na sai ta sha wahala. Wallahi sai ta sha wahala, because akwai abubuwan da in kana da aure akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yau aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idonka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji, a zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi, kwasam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala because na farko bata saba da rayuwar duniya ba. Zaman aure ta yi, bata san me ake yi, me ido yake gani. 'Yan matan ma da suke struggle, suke karyan fake life, 'yan matan da suke struggle, suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su Turai, ko an biya musu umra da sauransu, wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all. You don't know. So nakan so in ba mata shawara idan mutane suna gani, "Ah, Mansura, auren ki ya mutu, baki da aure, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine." I'm not doing well oh, I'm not doing fine. Yauwa, but if you know, you know. I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media. I laugh. I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay.
I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Yauwa. So sukan so su yi advising Mansura, eh, ya aurenki ya mutu, mu ga yadda da Allah mu ma ya zamu iya coping auren mu ya mutu. Eh, akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata, ya sa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wace kina jin daɗin ki, kina chilling, ko mijinki ya yi dan miki laifi, dan dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki. Miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata, I'm a single mother, I'm a single parent, ina nan ina surviving, Allah ka bani abin da zan ciyar da 'ya'yana, Allah ka. Wace mace ce miji ya sake ta da bata kula da 'ya'yanta? Wace mace ce miji ya sake ta da she's not trying to survive on her own? Kowa fa dannewa yake, kowa ɓoyewa yake. Ke kin rabu da mijinki, kin ce mijinki yana neman mata, mijinki yana kwana da mata, me da haka yana cin amana ki, yana sa miki infection, da haka ba za ki iya kula shi ba. Kin fito daga gidan miji, kin nemi saurayi, saurayin da kika nema yana da mata, banda yana da mata sannan yana da wasu 'yan matan, ba ke kaɗai ba, and you are coping with him, and kin rabu da mijinki na sunna akan cewa yana neme neman mata. I can't even understand women. Wallahi, I can't understand women at all. Mata muna da wuyan sha'ani, muna da, I don't know, ban san me problem ɗinmu ba. Mijinki ya miki laifi, ya baki haƙuri, ki haƙura. Shawara ce. Kina shan wahala, kina son zaman aure, miji ya rabu da ke, you need to go through a lot of process, but in dai baki da haƙƙin shi, Allah fa yanzu tun a duniya yake hisabi. Allah tun a duniya yake hisabi yanzu. In dai baki da haƙƙin mijinki, wallahi wallahi ki je ki rubuta ki ajiye. In mijinki ya sake ki, kina bin shi, kina roƙon sa ya sake ki, wallahi zaki ji daɗi daga baya. Allah zai musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma mijinki in bai da haƙƙinki, in mijinki bai da haƙƙinki, kika ce dole sai ya sake ki, sai ya rabu da ke, kuma ba haƙƙi ba wai laifi ya miki na irin na a zuwa wanda in addinin Musulunci ma dama ya rubuta cewa in aka irin wannan abu ma saki ya halatta a tsakaninku, kika ce dole sai ya sake ki, you go see wine. Wallahi zaki sha, zaki ci kwakwa. Wallahi zaki ci kwakwa. Kina ganin matan nan, wallahi da if you sit down with one or two divorcee, ki tambaye su me idan su yake gani bayan fitowa gidan miji, especially wanda suka yi 5, 7, 10 years da sun saba da zaman auren, sun saba da sunna, sun saba da namiji guda ɗaya, mijinsu halalinsu, sun saba ko babu ko ba sun samu, sun saba da jiki da guda ɗaya, sun saba da ko mu tashi hankalin suka shiga damuwa, suna da wani jiki da za su kwanta a jiki su nuna damuwarsu da sauransu. Wa'annan matan, they are going through hell, kuma duk da haka namiji zai sake su, zai rabu da su. They are going through hell. Amma wacce ta yi shekara 1, wata 1, wata 6 da mutuwan aure, wannan duk ba problem ba ne. Dama can kina kan titi din ne, dama kina gida, kin saba rayuwa ki, ke kike feeding kanki, kina feeding kanki, you are used to it. Amma shekara 5, 6, 7, abin da ya sama, ina mai jajanta muku because I know what we are going through. Amma fa we survive it. So a kuma mu a matsayin mu na musulmai, kaddaran mu, mun yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci, mutum ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Amma dan Allah mace, in kin san mijinki bai miki laifi ba, dan Allah da Annabi kake nemi saki kina tunanin cewa wanda aka saka ma ga suna suna chilling. Ƙarya ne, wallahi ba wani chilling, wallahi ba wani chilling. Amma wacce kuma ba ta son saki, amma miji ya ga dole yana sai sake ta dan ya samu wata budurwa ko ya samu wata mata, ko bai da ɗakin da zai sa wata budurwarsa, ya kore ki dan ya samu ya sa wata budurwar ta, Allah ya bi miki haƙƙinki. Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma wai kana fitowa social media kana zage-zage, ni nake kula da 'ya'yana ni kaɗai ne, ni nake waye, ni nake menene waye, matsa namiji kaza. Why kina zubawa da 'ya'yanki mutunci? Nan gaba sai an zo auren su a dinga kawo abubuwa ana ga yanda mamanku take zagin babanku, take cewa kaza ne shi, kaza ne shi, kaza ne shi. At the end of the day, it's coming back to your own children. So if you know, you know. Nan ka mai sanda shi nake yi. In kin sani, kin sani. To Ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi ga baki ɗayan mu. Allah ya duba mu, Allah ya musanya mana da abin da ya fi alkhairi. Abin da zan ce kenan. Thank you.
Barka da dawowa. Labari na gaba halin yanzu shine Bilal Billa ya ba wani fans ɗinsa 50,000 bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka ga wani fans ɗinsa Duk jikinsa da fenti. Sannan kuma ya je shagon Bilal Billa, inda Bilal Billa ya ɗauki 50,000 ya basa, ya masa transfer. Inda Bilal Billa yake cewa ya nuna musu receipt ɗin, ya nuna wa mutane receipt ɗin. Sannan Bilal Billa ya ɗora faifan bidiyon a shafinsa na TikTok. Sannan shi wanda ya zo wajen Bilal Billa ya ce ya sha ƙalubale da yawa, inda yake cewa ai Bilal Billa ma yana da girman kai. Masu sauraron ba san dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ɓangare na da ɓangaren MM Cas, ka gane, gift na baka saboda kayi wannan, na baka 50,000, 50,000, ka gane. Sannan kuma ka je ka samu ka siya sabulu ka ƙara wanka da kai faɗin nan. Still kai ma kuma yanzu haka ya kamata ka ɗan yi MM Cas. Kamar yadda kuke gani, ba sai na muku bayani ba, yana cikin fenti. Sa gilas ɗin su daina ganin idan ka. Wannan fan ɗin Bilal Billa ne. Kai tun daga ina kake mama?
Ni tun daga Rimin Kewaye.
A riƙe brigade, kai dan layin mu ne, ni ma dan Rimin Kewaye. Ya nake dan brigade ne ni, amma dai ba Rimin Kewaye. So wannan guy ɗin kun ga yadda da ya je nutso. Kai me ma sa ka kai nutsan nan kai fenti?
Ya abin da ya sa ni nan, ina son ba maƙiya mamaki.
Maƙiyan wa?
Maƙiyanka.
Ai ni na da makiya ne.
Akwai wanda muna tun kafin in so in zo nan gurin, nake ce mai idan Allah ya za in haɗu da Bilal Billah. Nake ce mai idan Allah idan na zo, ina so in zo shagon shi ne ma haɗu da shi, ga abin da nake so in yi ne, saboda ina ƙaunar sosai. Sai yake ce min ai wannan mai wulakanci ne, kaza kaza yake gaya min. Sai nake cewa ni da kuma za ka ce dole da sai na je kurin ya na rabu da shi. Sai na to ƙarshe kurin da na fuskanci kowa ma zan je in nema dan in zo gurin naka ba samu zan yi kurin ya na to kai tsaye. Sai kuma Allah ya sa muka haɗu da ni da kai.
Gaskiya ka gane, like tun da ka zo gurin nan ka burge ni, amma baka taɓa yin wani abu da ya burge ni ba sai da ka zo. Wannan frame ɗin ya zo min da wani abu, mun riga da mun bare ne, sorry. Wani gift ya zo min da shi na wannan gift ɗin, gaskiya ko ba ƙaramin jin daɗin hoto. Kaga wannan hoton, wallahi ba ƙaramin jin daɗi ne ba. So duk da haka still zan tura MM Cas, kuma ni ma by my side zan ma wani abu, ka gane, yanzu duk da bai ma kamata in faɗa a social media ba. Kuma sometimes ba wa irin kai kaɗai ba, mutane da yawa suna zuwa, ka gane, irin haka, amma ban san yin bidiyo. Wannan abin da kai ne ya gama burge ni, ka je kai nutso cikin farin fenti. So gaskiya wannan frame ɗin da ya, kun gane guys, ya burge ni dan na ji daɗi, kuma MM Cas ma na san na tura musu za su ji daɗi. Daga ɓangare na da ɓangaren MM Cas, ka gane, gift na baka saboda kayi wannan, na baka 50,000, 50,000, ka gane. Sannan kuma ka je ka samu ka siya sabulu ka ƙara wanka da kai faɗin. Thank you very much. Wallahi na ji daɗi wannan gift ɗin sosai, saboda prep ɗin da kai wannan record ne ba ƙarami ba. A na sai sun ga wannan, sai wannan lokacin na zama billionaire, sai wannan 10 million fa aka baka, ce ai lokacin talaka ne. Thank you. Ga riƙe a mana picture sosai. Zan baka 50,000 yanzu insha Allah muna gama. Ka san akwai last time wani guy ko nawa na bashi, wai mutane wallahi ƙarya ne, baka bashi kuɗi ba. Duba mu ga ka gansu sun ji dirim. Wallahi mutumi da yau kana cikin kyalli. Ai wayan nan akwai sukuri, ita kanta ta ki gane shi waya.
Ga su nan ma tun daga nan.
Ka gan su?
Eh.
Ka tabbata?
Na tabbata.
To shiga ka nuna musu receipt.
Yau.
Kuma ina so ka tabbatar da mutane wannan receipt ne, nuna musu gani.
Gashi nan na 50,000.
An tura mai. So still kai ma kuma yanzu haka ya kamata ka ɗan yi MM Cash godiya da BB Fashion ko?
Gaskiya ina godiya, an saka da alheri, an ƙara arziki.
Yawa, ba ni frame ɗina, ai wannan nawa ne ko?
BB Fashion ina godiya. BB Fashion ina godiya. Ina godiya sosai da sosai.
Thank you very much. Yanzu sai next time kina, amma next time da Allah ka kai fenti, ka gane?
A insha Allah ba.
Yawa, wato na gode sosai.
Sai mai gida.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin, wato Mansura Isa, ta fito ta yi wa mata nasiha, inda take cewa duk wata mace da take ɗakin aurenta ko kuma take gidan mijinta, to kada ta sake ta fito, saboda yanzu mata wahala suke sha wanda ba su da aure. Inda ta haɗa da cewa ko da namiji yana dukan matan gida, to gaskiya su yi haƙuri su zauna, in dai har zai ba su ci ya ba su sha. Sannan ta haɗa da cewa ita kanta da ta bar gidan mijinta fa ba daɗi take ji ba. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Bilal Billa, ya ba wa wani fan ɗinsa 50,000 bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda ya ɗora a shafinsa na TikTok, inda yake cewa yau gashi nan wani fans ɗinsa ya zo har shagonsa ya ba shi 50,000. Sannan ya ce wannan fans ɗin nasa ya nuna wa mutane, ko kuma in ce nuna wa jama'a receipt ɗin 50K ɗin da ya tura masa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.